Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a ci gaba da karatu da muke yi a cikin wannan littafi mai suna At-Tibbun Nabawi, Alhabbatu Sauda fi Tibbin Nabawi, Alhabbatu Sauda fil Hadisi Nabawi wa Tibbil Hadis, wato habba a hadisin Annabi da kuma likitancin zamani. Wannan littafi, kamar yadda muka sha faɗa, sanadin rubuta shi Jami'ar Malik Abdulaziz ce, wato a can a Saudi Arabia, ta umurci a yi bincike a kan habbatu sauda na cewa da aka yi waraka ce ga dukkan ciwo. Magabata kuma sun yi saɓani a kan wannan. Waɗansu suka ce ana nufin waraka ce ga dukkan ciwo, wato waɗansu kuma suka ce a'a, waraka ce ga mafi yawan cututtuka, ba dukkan cututtuka ba. To an nemi cewa a yi bincike, a yi la'akari da magabata abun da suka rubuta a kanta, da 'yan tsakiya da har 'yan wannan zamani ɗin, musulmi da wanda ba musulmi ba. Bincike da aka yi a kanta a gano cewa wani ƙauli ne fi rinjaye. To a nan dai wanda aka jibinta wannan, Dr. Abdullahi Ibn Umar Ba Musa, asalinsa ma mutumin Afirka ne, ya yi bincike a kanta, sannan kuma ya gano abubuwa da yawa wanda su muke karantawa a yanzu. Mun kawo ƙaulolin malamai waɗanda suka ce tana magance mafi yawan cututtuka ne da dalilansu. Mun kawo ƙaulin malamai waɗanda suka ce tana magance dukkan cututtuka ne da dalilansu. Mun kawo kuma ƙaulin Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, inda ya tara ƙaulolin gaba ɗaya, yake cewa abin da ake nufi cewa habba za ta magance dukkan ciwo, eh, hakan hakan ne, amma sharaɗi shine dole kowane ciwo sai ka san manhajin da za ka bi wajen magance wannan ciwon. Wani ciwon sai an haɗa habbatu sauda da wani magani da yake magance wannan gaɓar. Kamar yadda muka sha faɗa, kowace gaba tana da cututtuka nata, tana da kuma magunguna waɗanda suka fi keɓantuwa da wannan gaɓar. Shi yasa ma a ƙa'ida ta tibbul Islam ake ce musu kasiyat, wato al'adwiyatul kasiyati li auja'ul kabidi, li auja'il tuhal, li auja'il masana, li auja'il qalb, da dai sauransu. Kowace gaba akwai magunguna da suka fi keɓantuwa da wannan gaɓar. To nan kaga sai ka makala mata habatu sauda, habatu sauda kuma za ta ingiza aikin wannan magani din, wannan adiya din, ta ƙarfafa gaba, garkuwa ta jiki, ta daidaita abun da ba su daidaita ba, ta magance, ta kakkashe ƙwayoyin cututtuka da sauransu. Ita za ta inganta ayyukan maganin ne, a yi aikin sama da in babu ita, wato ba za a samu wannan fa'idar ba. A wani ɓangaren kenan. A wani ɓangaren kuma ita kaɗai za a yi amfani da ita, ko a dafawa, ko a niƙawa, ko a tsabarta, ko a sha, ko a sheƙawa, ko a tafasawa, ko a taunawa. Kowane ciwo yana da tsari da za a yi amfani da shi wajen magance wannan ciwon. Kaga kenan ilimin ne ya zama wajibi. Lalle habba kam gata za ta magance kowane ciwo. To amma abin da ya rage maka, ilimin da za ka samu wajen jinyar ciwonka. Za ka samu nau'in ciwon ƙoda, tsarin jinyarsa daban, hanta jinyarta daban, zuciya jinyarta daban, mafitsara jinyarta daban. Wannan ilimin ne zama wajibi. To a nan muna babi na uku, muna a cikin babi na farko, fasali na farko, muna bahasi na uku, inda aka kawo magabata yadda suka yi amfani da habbatu sauda akan cututtuka daban-daban suka yi nasara. Muna cikin bayani a cikin littafin Ibn Qayyim Jauziya, inda yake cewa wa shaunizu harun ya bisu fi salisa. Wannan ka'ida ce ko terminology ne Na malaman tibbul Islam. Ita shunis dama ana ce mata shunis saboda haka ake ambatonta da Farisanci, yaren mutanen Iran. Ibn ya ce harun ce ya bisun fi salisa, wato tana da harara, tana da yaji, tana da ɗumi a ɗabi'unta, ɗumi kuma masu busarwa a daraja ta uku. Abin da ake nufi a nan, masana wato sun kasa magunguna a bisa tasirinsu zuwa hawa huɗu. Akwai daraja ta farko, akwai daraja ta biyu, akwai daraja ta uku, akwai daraja ta huɗu. Wato kamar ƙarfi ƙarfi ne. Yadda za mu ba da misali a gane, yanzu misali paracetamol na Bature, ai akwai wataƙila 100 milligram, akwai kuma 200 milligram, akwai wataƙila 400 milligram, akwai wataƙila 500 milligram ma. Kaga ai su ma hawa hawa ne, wani ya fi wani. To mu kuma malamai suka ce kowane magani a ɗaiɗaikunsa, a shi kaɗai ɗinsa, wato zai kasance ne ko ya kasance a daraja ta farko a wajen ƙarfi, ko a daraja ta biyu, ko a daraja ta uku, ko a daraja ta huɗu. A daraja wani, a daraja ta farko za ka samu yana da ɗumi, yana da kuma bushi a daraja ta farko, ko yana da damshi, ko yana da sanyi, yana da damshi a daraja ta farko, ko yana da ɗumi, yana da kuma damshi, ko kuma yana da sanyi kuma yana da damshi. To irin waɗannan su ne wato gejin da ake yi wajen ƙalubalantar ciwo. Ciwo ma yana da daraja huɗu, kamar yadda magunguna suke da daraja huɗu. Dama darajar farko da daraja ta biyu da daraja ta uku, magani ƙarshen darajar da zai kai ya kasance yana da ƙarfi sosai kai daraja ta uku. Amma idan abu ya keta ya je daraja ta huɗu, to mafi yawa guba ce. Su ne suke, wato suna da ƙarfin da ƙarfin zai iya cutarwa, zai iya cutarwa. Shine fi darajatin rabi'a kenan, a daraja ta huɗu. To ciwo ma sun kasa shi kashe huɗu. Akwai farawa, akwai yana girma, akwai ya girma, akwai ya ƙazanta. An gane ko? Wato akwai farawa, ya samu kenan, akwai yana girma, akwai ya girma, akwai ya riƙa ya zama ya ƙazanta kenan. To idan za ka ɗauki magani za ka yi amfani da shi, sai ka duba ciwo a wani daraja yake. In a darajar farko yake, to sai ka ɗauko magani mai daraja ta ɗaya sai ka sa masa. In a daraja ta uku, ta biyu yake, sai ka ɗauko magani mai daraja ta biyu sai ka sa masa. In a daraja ta uku yake shi ciwo, to sai ka ɗauko maganin da yake a daraja ta uku, wato sai ka liƙa masa. To a nan ne za a samu muwafaƙa tsakaninsu. In ka ɗauko wato ciwon da yake a daraja ta uku, sai ka ɗauko magani wanda yake a daraja ta ɗaya, sai ka yaɓa masa, to bai tasiri ba. To kaga irin wa'in dole kai mai aikin Islamic medicine ko mai practice maganin gargajiya, dole sai ka san waɗannan kafin ayyukanka su tafi daidai. In ba haka ba za a yi ta kwafsi. To nan in mun gane abin da na faɗan nan, habba tana wato a daraja ta uku, wato a daraja ta ƙarshe wajen inganci, wajen ƙarfi. Sannan kuma ita mushibul linnafakhi, tana maganin kumburi na ciki, ko kumburin ciki ko kumburin kan fata. Mukrijul li habbil qara'i, habba tana fitar da macijin ciki. Nafi'un minal baras, tana maganin baras, wato wannan ƙyasbi. Da wa humma arrib, akwai humma arribi, wani ciwo ne wanda wataƙila ba mu da shi a wannan zamani ɗin. Wahiyar humma allati ta'khudhu yawman wa tada'u yawmaini. Zazzaɓi ne wanda zai dawo yau, in ya dawo yau kan wuni da shi, to bai zai sake dawowa ba sai bayan kwana 2, sai a kwana na huɗu zai sake dawowa. Taji'u fil yawmin rabi'i, haka kamus ya faɗa. To habbatu sauda tana maganin wannan. Wal balgamiya, habba tana maganin dukkan nau'o'i na sanyi. Muftihun lissudat, habba tana buɗe dukkan toshewa Duk abun da ya toshewa, in aka samu wato toshewa kamar retention of the urine, kamar bawali ya ƙi fitowa, ko kuma blockage, aka samu blockage, kamar misali mata suna fama da blockage na ovarian cyst, blockage na ovaries. Duk inda aka samu blockage na wani abu, habba tana buɗe shi. Wa muhallilu liriya, tana ware gases a cikin jiki, gases ko a cikin ciki ko kuma a cikin jiki. Mujaffifu liballatil ma'idati wa ruɗubatiha, tana wato busarwa ta fitar da dagwalo na cikin tumbi. Kamar misali tumbinka ya tara wani dagwalo na ruwa-ruwa haka, wanda shine idan ka ci abu kaɗan sai ka ji za ka yi amai, abu kaɗan sai ka ji tashin zuciya, shine ruɗuba, ruɗubatul ma'ida. To habba wato za ta magance wannan. Idan misali a ce za ka sha garinta a cikin wato kunu ko wani abu makamancin wannan ka fara da shi, ko kuma ka tauna tsabar wato ka haɗiye. Malamai suka ce wa in duka wa ujina bil asali, idan aka niƙa habba aka haɗa ta da zuma, wa shuriba bil ma'il har, aka sha ta da ruwan ɗumi, azabal hasatan lati takunu fil kalyataini wal masana, tana narka tsakuwar ƙoda da tsakuwar mafitsara, kidney stone and bladder stone, wato za ta markaɗe su kawai. Wato a nan shine tana da corrosive materials kenan, tana da corrosive agent, wato za ta kekketa su, za ta kekketa wa'annan tsakuwoyin, wato ta mai da su da gwalo a fitsarin su kawai. Kamar yadda malaman pharmacology suke cewa is wato corrosive agent kenan, corrosive agent. Wa yadurrul bawla wal haidha wal labana idza udima shurbuhu ayyaman. Habba wato tana tunkuɗo bolin da ya fita, tana tunkuɗo haila da ta fita, tana kwaranyo nono da ya ƙi samuwa ga yaron da ake shayarwa. Iza udima shurbuhu ayyaman, idan aka yi ta shan habba na kwanaki. Yanzu kiya ga anan ga wata hikima. Ibnul Qayyim Jauziya ya ce za ta magance fitsarin da ya ƙi fitowa, hailan da ta fitowa, nonon da ya ƙi samuwa ga wanda ake shayarwa. Amma fa idan aka dawwami shanta na kwanaki, yanzu ba za ka sha na kwana ɗaya biyu ka ga bai yi ba kuma kai complain. Ya ce wa in sukkina bil khal wa duliya alal batni qatala habbal qara. Wanda yake fama da macijin ciki, Ibnul Qayyim yake cewa idan aka ɗumama ta, aka tafasa ta da ma'ul khal, sai aka shafa ta a ciki ga wanda yake fama da macijin ciki, to idan kai haka zai kashe macijin cikin. Macijin ciki yana daga cikin, shine ma babbar masifa ɓangaren tsutsa ciki duka. Amma idan aka yi haka, Ibnul Qayyim ce za a kashe shi. Fa in ujida bi ma'il hanzal ar-radib aw al-madbuk kana fi'lu fi ikraji dudi aqwa. Idan kuma aka haɗa ta da ruwan guna, kamar ɗanyar guna, a fasa guna, a kirɓa ta, a tace ta, a samu ruwan, sai a saka garin habba a ciki, sai a shafa a ciki, to nan kuma shi yafi tsananin tasiri a wajen kashe dukkan nau'o'i na tsutsar ciki da suke cikin ciki. Malai yake ce wa yajlu wa yaqda'u wa yuhallilu. Wayannan ka'idoji ne na pharmacology. Habba takan wanke inda ake son a wanke a cikin gaba na cikin jiki. Wa yaqda'u, habba takan yayyanka abun da ake so a yayyanka shi a cikin jiki, kamar yayyanka tsakuwar ƙoda, yayyanka ruɓaɓɓen tari, yayyanka wani wato plaque a cikin jini wanda ya jawo emboli ko kuma thrombosis, kamar cikin jini a samu dunƙule da zai toshe wata gaba, to habba za ta iya yayyanka shi ga waɗanda suke fama da circulatory system diseases irin su ciwon zuciya. Wa yuhallilu, habba takan warware, shine ake cewa sa stimulation kenan, takan stimulating ɗin abun da ya ɗaure, ko ɗaurewar ciki, ko ɗaurewar jijiyoyi, ko ɗaurewar wani abu a cikin jiki. Wa yashfi min zukamil barid, habba tana warkar da sanyi, mura ta sanyi. Iza duƙƙa wa surra fi khirqatin washtamma da'iman azhabahu. Ga waɗanda suke da sanyin kai, ake cewa idan aka niƙa ta, aka ɗaure ta a wani ɗan ƙyalle, Sannan sai aka yi ta sheƙan wannan ƙyallen, yajin habban yana shiga cikin ƙwaƙwalwa, musamman irin habba mai yaji sosai, irin habba 'yar Sudan, irin habba 'yar Algeria. Aza da su in aka yi wannan, mutum ya dinga sheƙawa, to zai tafiyar da dukkan mura da take cikin ƙwaƙwalwa. Wa dunuhu nafi'u lida'il hayyati, wato habba manta yana magance matsalolin kan fata, inda za ga fata ta yi tabbare tabbare, ta yi fari fari, ta yi wani abu haka, ta yi rashin kyau in ana shafawa. Wa min sa'alili wal kailan, duk waɗannan nau'o'i ne na matsalolin kan fata, ɗauko daga ƙuraje, ɗauko daga tabbare tabbare na baƙi baƙi, fari fari, da kuma yashi yashi na ƴan ƙananan ƙuraje da ke kan doron fata. Duk habba idan za a sha a shafa takan magance su. Wannan duka bisa jarrabawa da su Ibnul Qayyim suka yi da waɗanda suka gabace su. Wa iza shuriba minhu misqalun bima'in nafa'a min al-bahr wa biqu nafasi. Suka ce idan wato aka sha, a samu misqal, wani abun awu ne, abun awu ne na wancan zamanin, kamar yanzu ka ce teaspoon guda. Sai ka samu teaspoon guda na garin habba, sai ka sashi da ruwan sanyi. To nafa'a min biqil bahar, wato zai taimaka akan wato asma. Baharu shine asma da wannan da Larabci. Wannan Islamic medical terminology na asma shine baharu, bahar da ha babba. Wato to ka duba nan hikima, ba a ce a sha da ruwan zafi ba, sai aka ce teaspoon guda a cikin ruwan sanyi a sha ga wanda ya samu attack na asma, wa biƙin nafas, da ƙuncin numfashi. Kaga ashe cewa habba ka yi amfani da ita za ta warkar da kowane ciwo, to sharaɗinsa ɗaya ne: kowane ciwo sai ka san yadda za ka yi amfani da habba a wajen magance shi. Ya ce waddamadu bihi yanfa'u min suda'il barid. Wato waddamadu bihi, wato shafa habba, wato abin da ake nufi da damat, kamar ka kwaɓa garin magani sai ka ɗora akan kumburi ko kuma akan ciwon gaba, gwiwa da dai sauransu. Aka ce ko kuma ka shafa a wani wuri dai akan fata. To idan ka kwaɓa ta ka shafa ta a goshi, takan magance ciwon kayi na mura. Wa iza nu'i'a minhu sab'u habbatin adadan fi labani imra'atin wasu ida bihi sahibul yarqan nafa'ahu naf'an baligan. Idan aka samu yar habbar kaɗan, garinta kenan, wanda bai wuce kamar ƙwaya 7 ba na garinta, sai aka samu nonon mace mai shayarwa aka saka wannan garin habban, wanda yake fama da ciwon hanta mai suna jaundice, wanda zaka ga ido sun yi kore shatak, hanyoyin jini na hannu sun yi kore shatak. To idan mutum mai wannan ciwon ya sheƙa wannan nono wanda yake ɗauke da ɗan kaɗan ɗin garin habba, to wato zai amfane shi amfanuwa mai girman gaske a bisa jarrabawa su ta wancan zamani. Ko a yanzu ka jarraba zai yi. Wa iza ɗubika bi khallin wata madmada bihi nafa'a min waj'il asnani an bardin. Idan mutum ya tafasa habba a cikin ma'ul khal ya kuskure baki da ita, to ita kuma za ta magance masa wato matsalar haƙori, kamar ciwon haƙori na sanyi. Ciwon haƙori akwai na mayawuya, wanda idan haka ta samu, habbar za ka tafasa a cikin kaltufa sai ka kuskure baki da ita, hakan zai magance matsalar. Wa izastu ida bihi mashuqan nafa'a min ibtida'il ma'il arid fil ayn. Idan aka wato niƙa garin habba aka tankaɗe shi ya zama kamar fulawa, wanda ya fara samun alama ta glaucoma, idan yana sheƙa shi, wato zai kuɓuta daga wato sharrin glaucoma. Duk wanda ya fara samun first attack na glaucoma, to ana buƙata ya samu habbatu sauda ga a niƙa ta, a tankaɗe ta zama gari liƙis kamar fulawa, sai ya dinga sheƙawa sau 3 a wuni.
Hakan zai raba shi da glaucoma, zai yi arresting ɗin glaucoma. Shine dama ake ce masa wato ma'ul ain ko ma'ul arzak, shine glaucoma kenan. Wa in dumida bihi ma'al khal qala al busura wal jaraba al mutaqarriha wa halala al awram al balgamiyya al muzmina wal awram saliba. Malaki cewa idan wato aka jiƙa habba da ma'ul khal, aka shafa akan ƙuraje ko akan saɗaure wadda fata ta yi tabbare tabbare, ko kuma akan kumburi akan fata, kumburi mai wadda mai tauri da kuma kumburi mai laushin ma, duka zai gusar da su. Yanzu aka samu kumburi, to habba za a sa, za a gaure, za a kwaɓa ta da ma'ul khal, sai a shafa a wurin, sai a lulluɓe wannan wurin da wurin, to take zai gama da shi. Wannan kenan in ji Ibn Qayyim. Yake cewa wa yanfa'u minal liqwati, habba tana taimakawa akan liqwa. Liqwa shi suke cewa facial, wato facial paralysis ne na ainihin fuska ɓangare ɗaya. Sai ka ga da ido da hanci da ɓangaren baki na ɓangare ɗaya, ko hagu ko dama, sun yi ƙasa, ɗayan kuma yana sama. Sai ga mutum in ya buɗe bakinsa ma sosai, wato sai ga da ƙyar zai yi shi. To shi ake cewa liƙwa. Ya ce to habba tana maganin wannan liƙwa ɗin. Al-liqwatu da'un ya'rudu lil wajhi. Yace idza tasa'ada biduni, idan mutum yana sheƙa ainihin mansa, idan mutum ya samu wannan man, zai dinga sheƙa man habatu sauda ne akai akai. Wa iza shuriba minhu miqdaru nisfi misqalin ila misqalin nafa'a min las'i ratila. Idan mutum ya sha habba kaman teaspoon guda haka misali, zai magance wato akwai wani ƙwaro a wancan zamanin nasu, babu su a yanzu, ana ce masa ratila, yana da dafi. Idan mutum ya sha habba da wannan tsarin, wato zai magance gubar wannan magani, wannan ɗin. Ashe kenan idan mutum wani abu ya cije shi, ko kunama ko wani abu, zai iya shan habbatu sauda tunda tana maganin guba. Wa iza suhiqa na'iman, in aka niƙa ta tayi laushi, wa kulika bidunil habbatil khadara, aka haɗa ta da habbatul khadara, man habbatul khadara, wani maye ne, wa qudira minhu fil uzni salasa qadaratin, aka ɗiga a kunne sau uku, nafa'a min albardil ardi fiha, wato zai magance wato irin dumdumi na kunne ɗinan, ka ji kunnen ka dum a dalilin sanyi, warihi, da kuma iska a cikin kunnen, wasu da toshewarsa. Nan akan iya saka ta a cikin man zaitun mu ayi haka. Wa in kuliya, in aka gyatta ta, summa duka na'iman, sannan aka niƙa ta ta laushi, summa nuqiya fi zaitin, sannan aka jiƙa ta a cikin mai, wa qudira fil anfi, aka sheƙa a hanci, salasa qadiratin, sheƙawa uku ko huɗu, nafa'a min zukamil arid minhu ka udasin kasiri, zai taimaka akan mura ta kai kamar yawan atishawa. Wa iza uhriqa wa khulida bi sham'in muzabin biduni sausan aw dunil hinna wa duliya bihil quruhul kharijiyatu min as-saqaini ba'da ghasliha bil khairi nafa'a wa azal quruha. Suka ce idan aka ƙona habba, tsabar ta kenan, sai aka wato haɗa ta da dunu sausan ko kuma dunul hinna, wato misali a samu man lalle, bayan an ƙona habba an mai da ita gari, sai a kwaɓa ta da man lalle, waɗuliya bihil ƙuruhul kharijiyatu, sai a shafa wa ƙuraje wanda suke doron fata, kamar misali a duga-dugi, bayan an wanke su da ma'ul khal, to wannan zai gusar da wannan cututtukan dukansu. Wato aka samu ƙuraje a ƙwabri kenan, aka samu ƙonannen garin habba, aka haɗa da man lalle, aka dinga shafewa, zai warkar da su dukansu. Ana nuna mana cewa lokaci yayi. Idan muka dawo za mu ci gaba kan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.